Sannan muna da dalili na biyu wanda dalili ne falsafi, wanda malamai suna bayani akan wannan dalilin, suna kiransa da burhanul imkan. Wadda burhanul imkan, wannan imkan din kalima ce falsafiya, wadda suna cewa abun da ake nufi da imkani imma imkanul mahawi ko imkanul wujudi, wadda istilahat ne falsafiya. Za mu yi ƙoƙarin tabsitin abun da ake nufi da waɗannan haƙa'iq ɗin domin ya zama da cewa abun ya bayyana, ya fito fili ga mai sauraro da mai kallo. Al-imkanul mahawi shine, muna da imkanul mahawi muka ce na farko, muna da imkanul wujudi. Kaman Ibnu Si, ana jinginawa Ibnu Sina da sauran da wasu daga cikin malamai wanda ba shi ba kenan, kafa hujja da dalili da imkanul mahawi akan samuwan Allah madaukakin sarki. Muna da kuma imkanul wujudi. Ma'ana imma ya zama ana nufin lokacin da aka ce burhanul imkan za a yi amfani da shi wurin tabbatar da samuwan Allah madaukakin sarki, imma ya zama ana nufin imkanul mahawi ne kamar yadda Ibn Sina a cikin Shifa, haka nan Allama al-Hilli da Sheikh Tusi, Khawaja Nasiruddin Tusi kenan, ba Sheikh Tusi faqihi ba, la. Muna da Tusi, muna da Tusi guda biyu. Muna da Tusi faqihi wanda shine anan Najaf al-Ashraf, muna da kuma Tusi wanda yake mutakallim, wanda shi kuma yana Baghdad. Dan haka in an ce Sheikh Tusi a ilmul kalam ana nufin wancan Khawaja Nasiruddin Tusi kenan. Sannan a fiqh kuma an ce Sheikh Tusi, zaimu Ta'ifa kenan. Dan haka anan da muka ce Sheikh Tusi muna nufin wancan Khawaja Nasiruddin Tusi wanda mutakallimi ne sosai, da shi da Allama al-Hilli da wasu daga cikin malamai sun yi takririn wannan burhanin, takriri mai kyau. Amma kafin mu tafi zuwa gare ga takririn da bayanin da suka yi, za mu iya duba, ma'ana mutum yana so zai iya duba Tajrid, Babul Hadi Ashar da sauran littattafai, zai iya ganin wannan hakika din. Da sauran yawanci littattafan kalam sun wanda suka yi istidlali, suka kafa hujja da burhanul imkan, sun kawo abin da ya shafi me ake nufi da shi burhanul imkan, duk da ya sha bamban, yana da bambanci tafsili da kuma ijmali. Wasu sun kawo shi mubassat, wasu kuma sun kawo shi mufassal, ya danganta. Da haka zamu yi bayani akan sa yadda ya sauka. Muka ce muna da imkanul mahawi, muna da imkanul wujudi. Me ake nufi da imkanul mahawi? Me ake nufi da imkanul wujudi? In an ce imkanul mahawi, in an ce mahiyya shine haƙiƙa. In an ce mahiyyan insan, haƙiƙan insan kenan. To in an ce imkanul mahawi shine haƙiƙanin abu ya kasance tsakanin samuwansa da rashinsa 50-50, ma'ana 50-50. Abun wannan haƙiƙa ɗin tana tsakiya ne, samuwanta ita wannan haƙiƙa ɗin tana tsakiya, samuwanta 50, rashinta 50. Bi ma'ana tunda tana tsakiya, ba ta shiga cikin samuwa ba, ita kuma ba, tunda muna da ɓangarori guda uku. Muna da imtina', ma'ana abu a ƙashin kan kansa imma ya zama mumtani' ne zatan, ko kuma ya zama mumkin ne zatan, ko kuma ya zama wajib zatan. Menene waɗannan ma'anonin guda uku kafin mu tafi waɗancan? In aka ce imkani, abu mumkin ne zatan, bi ma'ana a ƙashin kan kansa samuwansa da rashinsa abu guda ne, ma'ana ba wanda ya rinjayi wani, ba ɓangaren da la ɓangaren samuwansa ya rinjayi ɓangaren rashinsa, wala ɓangaren rashinsa ya rinjayi ɓangaren samuwansa. Dan haka ta yi ya samu, ta yi ba zai samu ba. Dan haka samuwansa yana buƙatan wani abu daga waje ya samar da shi. Ma'ana karkatansa zuwa ga samuwa, ya fito daga tsakiya zuwa samuwa, yana buƙatan dalili, yana buƙatan illa, yana buƙatan sanadi, yana buƙatan sababi daga waje. In aka ce abu mumtani' ne zatan kuma, abun da ba zai taɓa yiwuwa ba, mustahili ne shi a ƙashin kan kansa, wadda cikin karatunmu za mu zo mu gani abun da ya shafi magana akan ƙuduran Allah maɗaukakin sarki da ikon Allah maɗaukakin sarki, da irin tambayoyin da ake ƙaddamarwa a'imma alaihi salatu wassalam, da waɗanda da irin kaifiyan da a'imma suka bada amsa, da kuma yadda malamai suka yi bayani akan waɗannan bayan kaifiya ɗin da sauransu. Duk za mu zo a wannan lokaci ɗin mu gani. Akwai abun da yake shi a ƙashin kan kansa, a ƙashin kansa shine ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba shi a ƙashin kan kansa. Amma misali abun da ya shafi haɗuwan kishiyoyin juna, ma'ana abu ɗaya ya zama shi wannan abun, wannan littafin akwai ne kuma babu ne, ba zai yiwu ba, dole ɗaya ne. Ma'ana haɗuwan akwai da babu ba wai ta ɓangarori mabambanta ba, la, a ɓangare ɗaya, abu ɗaya ta fiskaci ɗaya a lokaci guda ya zama na cewa akwai shi kuma babu shi. Zamu ga wani abu ne da mustahili ne, mumtani' ne zatan. Wannan kenan. To wannan mun san menene mumkin zatan, ma'ana kashin kan kansa samuwansa da rashinsa abu ɗaya ne, ba wani ɓangaren da ya rinjayi wani. Rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare yana buƙatan sanadi, sababi daga waje.
Ma'ana zai iya yiwuwa abun, amma kuma to yiwuwansa fa yana buƙatar dole a yiwuwar da shi, ya zama na cewa an samu wanda ya sanya shi ya yiwu din. Wannan mumkin zatan kenan, mun ga mumtani zatan, mun ga mumkin zatan. To akwai kuma wajib zatan, shine shi samuwansa wajibi ne, wanda a samuwansa ba shi da buƙatan sanadi, sababi daga waje. Saboda mene? Rashi bai gabace shi ba, saboda shi samuwansa wajibi ne. In mun fahimci waɗannan abubuwa guda uku, sai mu koma zuwa ga muhallin maganan, sai mu ce imkani wanda ake kafa hujja da shi akan samuwan Allah madaukakin sarki, imma ya zama imkani ne mahawi ko kuma ya zama imkani ne wujudi. Al imkanul mahawi shine muka ce abu ya kasance tsakanin samuwansa da rashinsa 50-50 ne. Samuwansa 50, rashinsa 50. Wa zai mai da shi 60, 70, 100 ya je ya samu? Yana buƙatan shi a ƙashin kankansa ba zai yi ba. Saboda mene? Shi a ƙashin kankansa hakikaninsa shine haka, ma'ana hakikaninsa shine a tsakiyan, ma'ana hakikaninsa shine zai iya yiwuwa 50, ba zai iya yiwuwa ba 50, ma'ana ta iya yiwu, zai yiwu, ba zai yiwu ba, ba wani ɓangaren da ya rinjaye wani ɓangare. To yayin da yake wannan gida din, kafin a fidda shi a kai shi zuwa ga safhatul wujud, wannan yana buƙatan dalili, yana buƙatan illa, yana buƙatan sanadi, ko kuma tura shi zuwa ga adami. Zai wannan kenan. Dan haka a wannan muhalli din, wannan shi ake nufi da imkanul mahawi. Sai mu dawo kan maganar, mana ta yaya za mu kafa hujja da dalili dogaro da imkanul mahawi ko imkanul wujudi domin tabbatar da samuwan Allah madaukakin sarki? In muka ɗauki imkanul mahawi kamar yadda Sheikh Tusi Khawaja yayi takririn sa, Allama al-Hilli da sauran malamai suka yi bayani akai, shi za mu iya cewa duk abin da zaka sawara a kwakwalwanka, duk abin da zaka sawara a kwakwalwanka, in ma ya zama wajibi ne ko kuma ya zama mumkin ne, wanda mumtani shi dole mu aje shi a gefe. Saboda mene? Mumtani ne aslan. In mumtani ne shikenan magana kare, ma'ana samuwansa ba abu ne mai yiwuwa ba. Shi kuma wannan da yake mumkin fa, muna yanzu kenan muna da mumkin, muna da wajib, tunda wannan yastahilu wujud samuwansa. To shi wannan da yake zai iya yiwuwa ya samu, ba zai iya yiwuwa ya samu ba, mun san mumkin kenan. Shi kuma sai wajibi. To duk abin da zaka sawara a kwakwalwanka, in ma wajibi ne ko mumkin ne ko mumtani. Mumtani ne shikenan magana ya kare. In mumkin ne, yana buƙatan samuwansa, yana buƙatan sanadi, yana buƙatan illa, yana buƙatan dalili daga waje. In wajibi ne kuma fa, shikenan bai da buƙata. To sai mu zo, in muka kalli wannan halitta din baki ɗaya, dukansu, tun daga na farko har na ƙarshe, tun daga na yanzu na farko har na ƙarshe, ma'ana tun daga na baya a zamanin baya har zamanin gaba da zai zo, in ka kalle shi zaka ga cewa an yi lokacin da babu shi, akwai lokacin da mun yi lokacin da babu. Haka nan abun da yanzu akwai shi, akwai lokacin da babu shi. Kaga kenan waɗannan halitta gaba ɗaya imkani ce mahawi. In mun kalli ta fiskacin imkani mahawi, muna so mu kafa hujja akan samuwan Allah madaukakin sarki duba zuwa ga halitta, sai mu ce ita wannan halitta ɗin, in muka kalle ta, za mu ga cewa samuwanta 50-50, ma'ana samuwanta ba dole ba ne saboda rashi ya riga ita lokacin da bata. Shi yasa hatta masu bincike na ilimin zamani suna maganan cewa wannan halitta, wannan duniya, akwai lokacin da babu ita. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga wannan hakika din: hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Haka wannan ba wai istifhami ba ne hakiki, la, istifhami ne istinkari, ma'ana akwai lokacin da wannan dan adam din ba shi da wujudi, ba shi da samu. Jayyid, almuhim, mu dawo kan maganan hankali. Muka ce yanzu in muka kalli wannan halitta din, za mu ga cewa tun da ba wajiba ba ce, to a samuwanta tana da buƙatan sanadi, illa, sababi. To a nan sai mu ce shi wannan sanadi din da sababin samuwan in ya zama mumkin ne, tunda ba zai zama mumtani ba, saboda mumtani aslan mutlani ne mahaw, babu shi, ba wani abu ba ne bare ya zama akwai shi har za a iya magana akan. Jayyid, almuhim, sai mu ce in wannan illa da sanadin da ya fitar da wannan halitta daga imkani na cewa za ta yiwu, tunda ai zai yiwu ne, halittar nan za ta yiwu ne a farko kafin a samar da ita, dole akwai abun da ya fidda ita daga yiwuwa zuwa ga samuwa. Shine masu maganin miliyarat sinin, ana shekaru miliyoyi wannan duniyan ta yi. To a baya can miliyoyi din, daga miliyoyin zuwa yanzu, lokacin da ba ta din, Ai za ta yiwu, shi yasa ma ta yiwu. Da ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu ta yiwu ba. Jayyid, almuhim. To in muka kalli ita wannan duniya din, za mu ga cewa za ta yiwu ne, shi yasa aka fidda ita daga miliyoyin shekarun da ya wuce. Dole akwai illa. Hatta masu cewa wannan infijarul kabir, ma'ana wannan fashewan da duniya ta yi har ya zama ne cewa an samu wannan sarar, to kafin ta fashe din muke magana a nan, kafin ta fashe din. Haka kafin ta fashe din, ai zai yi ta fashe ne yasa ta fashe ko? Muna gini akan maganar su. Jayyid. To wane ne ya fasa ta? Wane ne ya fidda ita, ya kai ta har mataki da marhala da martaban fashewa din har ta fashe? Mun gina akan wancan magana din. Haka sai mu ce kenan yanzu ita wannan halitta din an fito da ita, dole akwai abun da ya fito da ita, tunda duk wani abun da babu shi sannan ya zama akwai shi, zai yi kenan ya yiwu. To akwai bukatan wanda ya yiwuwar da shi din, ya sa ya yiwu din. Tunda mumkin ce, akwai ta babu tukunna ta samu, babu ita tukunna ta zo ta samu, to za mu ga cewa akwai wanda ya fidda ita daga tsakiya, za ta yiwu zuwa ga yiwuwa din ta auku a fili. To shi wannan abun da ya fito da ita din daga yiwuwa zuwa ga samuwa, sai mu ce wajibi ne shi ko mumkin ne shi ma? In ka ce min mumkin ne, sai in ce to kaga kenan shi ma akwai wanda dole yana buƙatan sanadi daga waje wanda ba shi ba ya samar da shi, saboda shi ba shi da samuwa bare ba wa kansa samuwa. Tunda mumkin ne, shi zai yiwu ne, abu ne da zai yiwu. To waye zai ya sanya shi ya yiwu din? To shi wannan wanda ya sanya shi ya yiwu din, sai mu koma zuwa gare shi. Shi ma sai mu tambaya, mumkin ne ko wajib ne? In wajib ne shikenan, da haka mun iso zuwa ga haƙiƙan da ba ta buƙatan ita samuwa a gare ta wajibi ne, ma'ana dole ne, ma'ana dole ya zama akwai ta, don haka ba wani lokacin da ba ta. To mu tafi. Kana ƙara ce min shi wannan da ya samar mumkin ne, sai in ce maka to yanzu ka zo mu tafi kuma mu je wanda ya samar da shi, shi ma shi wanda ya samar da shi mumkin ne ko wajib? In wajib ne shikenan mun zo ƙarshe, mun samu abin da mun tabbatar da wanda shine Allah madaukakin sarki dai. Amma yanzu ba mu zo ta hadidi ba kenan. Almuhim, akwai wanda ya samar, wanda wannan dalilin da muke bayarwa, ɗabi'an wanda ya samar shi ɗaya ne da sauransu da sauransu da abubuwan da suka shafi Allah madaukakin sarki, wannan burhanin baya tabbatar da shi cewa qadir ne mene, duk waɗannan daga akwai dalilan da za su zo mu tabbatar da waɗannan abubuwan dogaro da su. Almuhim, mu dawo kan maganar mu, sai mu ce to tun da ko haka ne, shi wannan waye ya samar da shi? Shi ma shi mumkin ne ko wajib? In wajib ne shikenan magana ya ƙare. In kuma mumkin ne, sai mu ce to shi ma yana buƙatan sanadi da illa wanda ba shi ba gefensa a wajensa ya samar da shi, ya fito da shi zuwa ga samuwa. Shi ma sai mu koma. Dan haka kenan, kaga kenan a wannan bayani din za mu ci gaba da tafiya ɗayan biyu. In ma ka ce min za mu ci gaba da tafiya ba iyaka, ba zai yiwu ba. Ma'ana a yi ta tafiya ba iyaka, dole sai an kai zuwa ga wanda shi a samuwansa bai da buƙatan wani abu daga waje, wanda samuwansa wajibi ne, ba wani lokacin da ba shi bare ya zama yana buƙatan a samar da shi. Saboda yanzu in ka ce wannan waye samar da shi, aka ce ma wannan, wannan waye samar da shi, aka ce ma wannan, wannan, haka za a ci gaba da tafiya. Kaga kenan samuwan wannan ya tsayu akan wannan ya samar da shi, to shi ma wannan samuwan shi ya tsayu akan wannan ya samar da shi, shi ma wannan samuwan sa ya tsayu akan wannan ya samar da shi, shi ma wannan samuwan sa ya tsayu akan wannan, wannan samuwan sa ya tsayu akan wannan ya samar da shi. To yanzu a yi ta tafiya ne ba ƙarshe. Kaga kenan ba wani abun da zai samu, saboda shi wancan na can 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 din in bai samu ba, ai waɗannan duk ba za su samu ba. Haka sai zama a ƙarshe in mun ci gaba da tafiya a haka ba za a taɓa samun komai ba kenan, ba abun da zai samu. To kuma gashi akwai abubuwa, ma'ana akwai samuwa, gashi nan mu muna nan, halitta ga sunan duka. To kaga kenan dole akwai farko inda za a koma zuwa gare shi. Da haka saboda mene? Tasalsuli batil. To kaga kenan ba zai yi a ci gaba da tafiya babu ƙarshe ba. To mu dawo sai mu ce to la'alla ai wannan da ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, shi kuma wannan sai ya samar da wannan. Dauri kenan. Ma'ana muna da abubuwa guda biyar: wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan ya samar da wannan, wannan kuma ya samar da na farko. Kaga wannan zai lizimta maka cewa wannan ne muka kaddara aka fara samarwa ko? Yanzu akwai wannan, shi kuma wannan waye samar da shi? Wannan. Wannan waye samar da shi? Wannan. Wannan waye samar da shi? Wannan. To waɗannan abubuwan, shi kuma wannan sai ya samar da wannan. Jayyid. To kaga kenan farko mun kaddara cewa akwai wannan, yanzu kuma mun zo mun kaddara cewa babu shi. Saboda mene? Ai sai da wannan ya samar da shi kafin ya samu, alhali kuma mun kaddara cewa akwai shi kafin wannan ya samu, kafin wannan ya samar da shi. Haka sai ya lizimta cewa akwai shi kuma babu shi, dauri, ko kuma ya lizimta rashin samuwan haƙaƙuwan wani abu a haƙiƙa, tasalsul, wanda duk waɗannan abubuwa ne da suke ɓatattu. Don haka kenan a ƙarshe sai mu ce dole a wannan tartibin, a wannan tafiyan, tun da dai samuwa mumkina ce bil imkanul wujudi ko bil imkanul mahawi. In mun ɗauki bil imkanul mahawi, yanzu kaga kenan samuwanta yana buƙatan dalili daga waje wanda ba wannan bai samar da shi.